Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan zaure na Rumbun Dariya. Yau ma kamar kowane mako tare nake da gogayen naku wanda muke tattauna da su a cikin wannan zaure. Ina tare da Abdullahi Baba Dantse da kuma Salisu Umar Jarmin Iya.
Nan makabartar Abutuwa nan aka zo aka kawo gawar, aka zo aka aji. Alhaji, aka yi mata sutura, aka yi komai, aka zo lami la ilaha illallah, aka binne, aka gama.
Aka binne mu.
Ka san makusanta sukan tsayawa bayan an tafi. Babbaga ce, ka san sai yayaye da dangi sai su ta tsaya, ana zuwa ana ta gaggaisawa da su.
Ana ta gaggaisawa.
To ya tsaya yana wajen ana Allah sarki, makotansa ne wallahi.
Gashi nan abokinsa ne ga
Ya tsaya tsan gaba amma shi rana sai da aka to aka da ya je sai yiwo kwana, sai ya dawo wajen kabarin, sai zo sai same shi yana kuka ba.
Eh, akan
Ka ga masu kallo za su gane cewar Sarki tausayi kai.
Rashi yayi. Eh, yayi rashi.
Kudin na rashi ba. Mala haya mugu ɗan uba, Allah tsine ma albarka mala. Dukkan talauta ni tsine na rasa yadda zan yi da kai shege, sai da kame da nuyi na kasan kashin biri wallahi da kyan nake yin ba Allah tsine na kada Allah ya ma albarka matsiyaci shege, kace sai ka ga bayana, gashi yau na ga bayan ka. Ka gane ko? Ya ce kada Allah ya baka bakin mai da jawabi in mala'ika ya zo tambaye ka. Allah ya haɗa ka da bakin wala kiri shege, in an tambaye ka ma rabu ka ce mu
Bai sani ba.
Allah ya tsine ba albarka. Sai ya taka wajen kan, sai ya zo ya gaba. To yanzu wannan irin gaba, Alaji, ina za ka samu al'amarinta?
Ka san ɗazu kai maganar nabo. Kai yayana ba zan kama suna.
Ok, akwai mai nabo ne a cikin?
Amma baka faɗa ba, amma baka kama suna bayan mun sani.
Ka san abin fa kamar ana jini yana kan shafi jini.
Ayo, da nace yayana ba wai wani ne muke.
To kada nabo wata ran ka duk shekarun aka bar ganin kana cewa an baro nabo a baya, ba a baya ake.
Kana ji ko? To shikenan. To su banda abin hukumar malamai.
Karatu.
Ai ni ganin nake idan za a ɗauki malamin makaranta.
Kasa.
In aka ce nabo ne, a kai shi inda zai rubuce rubuce mana, ba koyar da yara ba.
Yawwa.
Shi kuma daga shiga ya ce shi a bashi maɗi maɗi, aka ce eh, aka ce
Maɗi maɗi.
Mathematics.
Arithmetic kenan ko a firamare.
Eh,
Shikenan ka shiga kai yan kwana biyu ne kana dan yi, yara suna dan jin daɗi, suna dan dariya da sauransu. Ran nan sai zo ce ai shi kirge zai koya musu.
To.
Aka ce one, suka ce one, two, two, three, suka yi ta tafiya har sai da aka je 30.
28.
Yawwa.
29.
Ana zuwa 30 sai Eh, ya ce ɗaɗi, yara suka ce ɗaɗi, sai ce eh, ya kalli sai ce ɗaɗi, suka ce ɗaɗi.
29. Daɗi za ku ce.
Ai gaya maka kafin ka ce mai wannan kawai ma da ya zaro bulala sai ya fara bi ɗaɗi ɗaɗi, sai yaro ya tashi ya ce mai ɗaɗi, sai ce ɗaɗi, sai ce a, sai juna bulala.
Sai ɗaɗa mai.
Eh, yara aka ruɗe aji ana ta hayaniya. Yadda masa sai ya ji, sai ya fito a guje. Malam, ka ji zan kama sunansa ma. Malam, yaya, me ya faru? Ya ce in yara na momi na rubuta dan momi.
23, 29.
Ya ce ka rubuta me? Ya ce dan momi. Ya ce dabbobi. Ya ce a dan momi.
Lambobi.
Ya kalla ya ce ok, lambobi. Ya ce eh.
Kuma ga su da saurin fushi.
To.
Da fushi da shi da mai.
Saboda ba a fahimce su ba.
Na gaya musu, na gaya musu aka da mai har 30. Ya ce eh, ya ce 30, ya ce ɗaɗi, ya ce to, sai ya kalli yara ya ce 30, suka ce 30, sai ce oh, ni ne nan inga.
Au! To muka sabota mana. Wani da ya je kamo ruwa da irin wannan maganar, yana zuwa in gaya maka sai je fitsarin haka sai ya dawo. Kuma zai kama takara, malamin ce tashi zaune.
Tashi.
Da me kai tsarki yake da dutse.
Eh.
Da dutse.
Dutse wai.
Sai ka zama da dutse.
Kana ji?
Na.
To shi wannan wato malami ne aka turo shi makarantar islamiyya ce.
Ta.
Saboda haka sai ya je aji, da ya shiga aji sai yake so ya gwada iya iliminsu 'yan ajin.
Na'am.
Saboda haka sai ya ce da su, waye ya kashe Abu Jahil?
To.
To.
Sai aka yi shiru a class ɗin.
Aji ba wanda zai iya.
Na ce waye ya kashe Abu Jahil?
A ba su dogon karatu ba. Na'am.
Shi To in ka san ma wanda ya kashe Abu Jahil zai hana ka sallaka ta karɓu?
Yara ne.
Shi ne fa.
Eh? Ko wani wai rubuto waya sunan wai babu Fir'auna.
Ina ruwanka da ita?
To ko ka san babu Fir'auna ko baka santa ba, aljanna lazim.
Shi ne. A'a, Ni na san ta ai.
To kuma menene naka na karambani? Saboda haka shi ke A to ai kai daban ne.
Ai, kai dan gungu ne. Kai daban ne ai.
Kana ji? To gyata ma sunanta?
Kana ji?
Tunda ta tsufa
Shi kenan sai ya kalli wata yarinya, sai ce, ke ya sun ta Safiya, Safiya, to gaya mana waye kashe Abu Jahil. Ta ce la, ta ce wallahi tallahi ni ban sani ba, ni sanda na zo aji ma sun riga sun shigo.
Susuwa.
Yan ajin.
To.
Saboda haka shi kenan sai abin ya fara washin mamaki, sai ya ga wani ɗalibi ya shigo, sai ce kai, waye ya kashe Abu Jahil?
Yawa.
Sai ce a, ya ce wallahi ba na nan, ni ba na nan aka kashe shi. Ya ce wallahi ban sani ba.
Eh, gaskiya ba
Eh, to haka yake tunda baya.
To abu ya ɓaci. Saboda haka yana haka zai fito, sai ga wata ta shigo, sai ce ke, gaya mana waye kashe Abu. Ta ce la ilaha illallah, an kashe shi.
An kashe, an kashe shi.
Wallahi ni ban san ba. Ka gani sai yanzu ma na zo, wallahi malam ni ban san wanda ya kashe shi ba. Sai ce a to abin naku.
Abun naku akwai.
Sai ya tafi gun headmaster.
Ta.
Ya je ya sami headmaster, ya ce to ni na zo da sunan na tambaye su waye kashe Abu Jahil, an rasa wanda zai gaya. Saboda haka ka zo mu je.
Ka zo mu je malam, don yaran nan.
Headmaster ya taso ya biyo shi, suka zo ajin. Aka zo ajin aka tsaya, headmaster ya ce sake musu tambayar.
Yawa.
Sai ya ce waye ya kashe Abu Jahil? Aka yi tsit a ajin nan. Headmaster ya ce ba kwa ji are muku tambaya, waye ya kashe Abu Jahil? Ɗan ajin nan suka yi shiru. Malamin ya fusata, sai headmaster ya ce kaga wallahi ina jin ba a ajin nan ba ne tun daga
Ihu wato.
Ni kuma.
Da kaga haka.
Shi headmaster ne Ya
Eh, shi ma wobi ne banza. Ya ce tun da kaga ajin nan sun yi shiru haka, ya ce to wallahi ba a nan aka kashe shi ba.
To kai ba bari ma sabota. Shi ita kuma ya ta ce da ma ka san shi karatu in an tambaya sai ka gaya mutum amsa, ka yi masa interview wata ran.
Yawwa.
In bai ci ba, in ya so to sai ka discipline da zaka yi.
Koya ɗin kafin a yi.
Yawa, to shi kawai sai ko ya zo sai hau mata, wai da ya mata tambaya ta ce wannan yarinyar da na aura, sai ta ce sa ban gane ba, sai ba na hannunki da yadda ke hannun sai da ya kumbura. Shikenan sai ranar ta koma sai ko ta ce masa sa, ya ce na, sai ta ce ya sunan da Allah aka na maka lawo dambiya ce nake sunan baba Annabi Idris. Sai ce na ce sunan baba, eh haka ne. Ce a'a ban sani ba. Ta ce to kai ya aka kada ke ni.
Wallahi kuwa. Wallahi kuwa.
Eh, gaskiya ne.
Eh, To shi ne.
Gaskiya ne.
Saboda Allah. Abin da yake da muhimmanci.
Yawa.
Ai sai ka yi. Ko?
Amma an je ya dubo wa ya kashe Abu Jahil?
Wani wai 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 ya sunan mijin na Khadija na fari. To dan Allah dan Annabi.
Kai ne kai ka tambayar can wancan.
Kuma ma musulunci bai zo ba lokacin nan. Me mana zafi da shi saboda Allah da Annabi. Amma mutane su dinga yin abu na rashin hankali.
Eh.
Ka san wani ya taɓa tambaya.
Na'am.
Shi kuma a makarantar shi ma islamiyya ne. Sanda ce wacce Annabi Musa alaihi salam ya yi amfani da ita, wacce aka bashi. Kawai sai tara yara. Asalin sandar ta waye? Suka ce a.
To yana so ya ce ta Suleimani ce?
Ya
Eh, tun da ya dogara sanda.
Eh.
To okay, shi sandar ko kenan.
Eh.
To in shigo maka da bayani na ciki?
Eh, ɗan kaɗan ba?
Eh, to shikenan, ka gane ko? Shi kuma wannan bazawara ya je ne ma. Sai da aure ya haɗa su, in ga maka sai ga ashe mai iba girki ce.
Kai.
In ta kwasa ta kwasa, ka san akwai cikin mesa ko a mutane maza haka ne. Za ga duk abin da ka ci.
A'a, wannan
Eh, duk abin da ka ci. Eh, baya daga.
Wannan da ciki na kake.
To da ta iba ta iba bazawara yana kallon
Ɗaga.
Ni da daga,
ta alaji in te haka sai ga wajen ba Eh, in te haka na ashe shi ba sakwata nan ce ake shi Allah ya haɗa da annoba.
Ba gurin.
Don wallahi annoba na aura.
Eh?
Annoba na aura wallahi. Wallahi tallahi ba wallahi Allah kaɗai ka iya cika miki ciki.
Eh.
Da ya dawo sai ce da ya ce da abokai ce shin don Allah ni da kuka gaban da sanda nan Musa. Ka gane ko ya sai ce wallahi tallahi a sanda annabi Musa aura.
Ai wasu al'amarin nasu abin tsoro.
Don wallahi ci ta kai wallahi ba ta tasa. Wai ba ta tasa.
Ko duk cin abincin da za ta kaga wata fa mara uku fa za ta zuba a faifai.
Eh, a daidai wannan gaba ta mu sai mu dora ba.
Baby, baby.
Sweetheart.
Gaba ɗaya kin ɓoye, baby.
Wallahi baby, ka san ana nan ana ta mana rabon gadon nan ne shi yasa.
Eh.
Wallahi.
To ya ake ciki, me yanzu yake wakana a kai?
Eh to ana nan ana rabon.
Ganna fa kullum da riga ɗaya nake yawo, baby.
Haba, kar ka samu damuwa, an riga an gama komai. Ina so ne ma insha Allahu zuwa gobe in baka kamar irin 1 million haka, ko jari ne sai ka ɗan ja.
Baby, kika bani miliyan 1 akwai warka jami'in gaya miki. Miliyan? Tabdija.
Wallahi miliyan 1.
Billahi lazi kowa ya zan zagi uban kowa in hantari uban kowa a garin nan. Ki ban dai miliyan 1. Tabdija.
Kar ka damu, menene to a ciki?
To ya mota kuma da kika ce za ki siya min, baby?
Kamar motan, kamar wanne kake so?
Na fi son joka.
Ok, to ba damuwa, gobe misalin ƙarfe 1:30 ka same ni a nan Balango insha Allah.
To ba matsala.
Ina zuwa.
Ina za ki je kuma, baby?
Zan ɗan je nan bayan da yanzun nan.
A'a baby, kuma muna cikin shaƙatawa to kuma kya tafi ki banni.
Yanzun nan zan da ka bani minti ɗaya.
To kar ki daɗe.
Gani nan. Amin summa.
Zan ɗan rage asara.
Ka san me faru?
Me faru?
Yanzu na ga ya ma sunanta?
Wa?
Mutum yakka. Budurarka mana. Yanzu na ga mashin ya buge.
Ka je ciran miliyan 1.
Yanzu na ga mashin ya buge ta, ta yi juyi akan titi ya kai so 80.
Ta mutu kenan.
Magana da ake ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mu je.
Ta mutu. Wai ta mutu. Ta mutu. In na haƙura shege nake. In na haƙura shege nake. Wallahi kashe kaina ni ma zan. Gwara in mutu ni ma a huta. Ni wallahi kun ga dai ga rijiya can, wallahi na faɗa. Kashe kaina zan yin faɗa rijiya can. Ku buɗa mun.
Haba ban Allah, kai tawakkali mana.
Ni wallahi.
Ban Allah, kai haƙuri mana.
Ku ƙyale ni.
Ban Allah. Haba ban Allah.
Malam Madagwal.
Yawa ga Amurka koya tun
Ni da nake yayanta na yi haƙuri ina zaman makoki. Me yasa kai ba za ka yi
To kai waye kai? Banza ne kai. Ina ruwa na da kai? Wallahi ni sai na faɗa.
A ku gane amana ba. Ku bar shi ya fada. In ka fasa fada ka rena kanka. Ku bar shi ya fada. Ku sake shi.
To.
Faɗa mana. Ka faɗa mana. Ka faɗa mana. Ba kai baban soya ba, ka faɗa mu gani. Ai faɗa za ka ciki. Ka shiga mana. Ka faɗa ciki.
Na fuskanci ba ƙauna ta kuke ba, to don yau na haƙura, amma ko ba na afka Allah.
Ka san me? Ina da abokai haka sosai a garin. Sai wani ya ja ni muka shiga ofis ɗin wani mai gidan shi. To ni fa ban san mutumin ba. Ni fa shiga na yi na ɗan raka shi ne dai kawai irin ya ce a wannan ai daga Zaria yake. A'a dan Zaria na. Ya kake? Na ce lafiya lau. Ka yan Zaria a yan ciyana. Na ce a'a. Ranka ce a'a to in ba yan ciya ba kuka taho a karatun garin yake. Ciyan ma garin yake. Budurwa biyu ni can. Guda ya ce guda wallahi ƙaunata na kai kuma aurenta na ni soyi. Yarayan nan ita ba auren ta kaso ba, kuɗi na ɗaya ta kaso. Ni ce mata wallahi mukami na an ka ba. Shin a'a za a yi. Baki tahowa ki zauna Sokoto? Ta ce wai ƙauye na. Shi na sa na ce muku ƴan ciyana. Wani ƙauye garin da Shehu ka ciki kika kira ƙauye wanda da duniya ma tawa nan ne akai. Sai na ce to ni ranka shaɗe mene? Ya ce kai bari in ni fara baka labarin a tsayar da kuka min can. Baka koma ganin garin ga da mutunci don bacin ka zan yi. Wallahi ya ɗauki 20,000 ya ce in sa mai. Ina fitowa sai ga wasu mutane da ake ce ma area boys. Kai ba kai na kai waƙan nan ba. Na ce ni kai na ku to ba ma hakkinmu. Na ce hakkinku kai ba ma hakkinmu ɗan shegiya. Ka taho a mutum sai muka nan ka shiga ka ɗauko kuɗi ka ce za ka wuce nan ne baka ba, wallahi wallahi in ka hana mu hakkin ina kashe ka. Kai kuma wallahi da gaske ke saboda ya riga ya yi shaye-shaye. Sai na ce mai to ai ni ma bai ban kuɗi ba. A'a kai ko kana hana cewa bai ba kuɗi ba, wanga ɗan shege haka shiga wuri na kai to ba ko sisi, wallahi shi na baka. Faɗa min dai in ban baka da yawa baka ba mu kaɗan. In ka ba mu kaɗan shi an nan. Sai na ciro 20,000 ɗin duka na ce ga abin da ya bani ga shi. Wallahi akwai wani abokin shi yana kusa ya ce ɗan Lawal in ka ashi kuɗin na Allah shi na ƙona ka. Tun da ka ga yayi imani ya ɗau kuɗin nan dot ya baka ka ɗibi ɗan kaɗan dai ka baka shi sauran.
Ai maka imani.
Aka min imani.
To ina mai tabbatar maka da cewa ka kiyaye shiga garin nan ba tare da kuɗi ba. Saboda tare ka za su ce ina custom duty. Kai da ka ina custom duty ka ba kama custom duty.
Ai wannan abokin na da nake gaya ma, rayuwar shi tana wahal da ni saboda yana bani mamaki, yana kuma bani misalai iri-iri. Ya taho min da waya ya nuna min wata hoto da suka ɗauka da wata yarinya da yake nema a Kaduna. Ya ce, "El Mu'azu, kana da aure?" Na ce, "A kai ko ni da nake da mata biyu." Ya ce, "Ok, za ka daɗa?" Na ce, "A'a, ni ba zan daɗa ba." Ya ce, "Wallahi ina baka shawara. Wallahi ka ga yarinya ga duba ka ga yadda muka yi hoton ga, ai ka ga ɗauka za ka yi aure za mu yi ko?" Na ce, "Wallahi ɗauka zan yi." Ya ce, "To wallahi ina son ta kuma tana so na da har muka yi wa hoto. Amma da Allah ya tashi jarabta min sai haɗa ni da ɗan roba roba." Ka san roba roba?
Eh, mashin dai.
Roba roba.
Eh.
Ya ce wallahi ɗan tsaya kenan. Ka san mace ita useless ta, kuma tana bi ɗan mutumin da a useless. Shi ɗauke ta gaban za shi kai ta ga ƙawaye, shi kai ta ga teloli, shi kai ta shi jira ta. To shi ne samu yaron ganin rasa yadda zan yi da shi. Sai mun yi appointment. Yarinya ga in zauna, sai in zauna ga banza. Ni jira, ni jira, ni jira ga banza. To da na tashi yin magani ne. Ka san mene mai? Na ce ban sani ba. Ya ce ka san zinari? Na ce na san zinari. Ya ce wallahi giram 18 ne sai ma mahaifiyarta. Ka ga waya irin tawa? Na ce eh. Ya ce ka san nawa ne siye ta? Samson ta? Na ce na sani Samson ne. Ya ce 180,000 ne. Ya ce irin ta ne siye mata.
To.
Wallahi daga ita har babar ta ba wadda ta taɓa ɗaura sufa. Ni je ni sai mata guda biyar.
Bar ubanga.
Lissahin da nema wajen 400,000. To kaga da ɗan roba roba da uwa ta yi, ai ba su yin 400. To yanzu na raba shi da ita ma aure.
Da ɗan roba roban da ƙwatai ba su yin 400.
Eh, eh, ba su yi da shi da uwa ta yi da roba roba.
La ilaha illallah. Eh.
Su in aka haɗa kuɗin su ukun, ya ce kaga yanzu ai na yi maganin su. Ya ce yanzu bari in buga mata waya ta zo saboda ku saba ga rayuwa a dinga ɗan sabo. Na ce to ba damuwa.
Eh.
Na ce to in haka ne ni ma tawa budurwar ta zo mana saboda kowa ya gana kowa.
Yawwa. Yawwa.
To ni nawa dama ba ta da nisa.
To.
Sai na gaya mata inda muke tunda ni na raka shi cin abinci. Wallahi sai ya zubar min da mutunci a gabanta. Tana shigowa ya kalle ta. Ya ce, "Ah, wagata ka kai ta ɗumi kana cewa tana tawa?" Na ce ita ce. Wallahi waga gara leda hewa wata da ita.
Masu kallon mu, yanzu in Allah ya kai mu wani makon za mu sake saduwa da ku, amma kafin sallama ina ganin za mu tafi wato filin nishaɗi don mu shakata, daga nan kuma sai wani makon Allah ya kai mu.
Rana ke harzike komai na duniya, idaniya da gani ba tambaya. Ga 'yar ɗagwas-gwas taka da lafiya, tauraruwa mai haska samaniya, ruwa abin so kowace nahiya, farar iyalin zamin zuciya. Na yaban kikin iya kwalliya, kina da kima Allahu ya sani, ke nake so ke ma kin sani, kin yi haske matar zamani, ina da sa'a kowa ya sani. Goda Allah gode annabi, irin kuku ne yayin zamani. Zuciyata tana ta farfasa, da zato na aiki zan rasa, da gari sai na sha fallasa. Kin amince kin mini kwarkwasa, sanni ir hutu sama ko kasa, Nafisa na samu ya zarrasa. Mai komai daidai an miki, ga idanu Allah ya yi miki, ga mutunci naki daki daki, haƙuri shaidar da ake miki. Zuciyata ne na bar miki, a rayuwar mu aure ba saki. Ke kaɗai 'yan mata na gasa, yau kamar ki Nafisa an rasa, mai masa mini na masa masa, kin siye mini ya kuma zan kasa. So da daɗi in ya haɗu Tasa in ka rasa kuma sai ka nakasa. Matata ni sai hamdala, ga Nafisa ɗauke kala-kala, ta hana raina yayi hassala, ta saka ni nishaɗi walwala. Ni da ke haɗuwa wane sila, a sanadin ki ina ta walwala. Mai wanke kuka gimbiya, ke kaɗai ce amsar tambaya, ke nake so yamma da safiya. Mai kyau haƙuri ga tarbiya, kuke ɗaga matan duniya. Nafisa kin sassace zuciya. Nafisa ne miki addu'a, na ji daɗi kin mun fara, kin kure kyau lallai baba, ai ganin ki ya ɗara sana'a. Na ji zancen ki gun jama'a, mai haƙuri ce ke baba. Zuciyata sai gunji take, yau da gobe tunanin ki take. Mai kamar ki cikin Arab take, ko a Turai mamacin kike. Afirka sai kallo suke, ana ta mamakin a ina kike. Magana ta sannan ji take, in na ce ta yi wannan ni take. Yan uwana duka ƙauna take, a gurin girki ƙarshe take. Ko kunu ta yi min daɗi yake, kamar na karye har ludan nake. Ni fa aure na more mishi, babu ƙari na dace mishi. In na shirya ba ta haɗe kashi, in yi bacci na na yi murmushi. Ni fa Allah na gode mishi, ya ban Nafisa mai zance mishi. Kama hannu na mi rausaya, ya ku ‘ya'yana ni zambiya. Kui kama da uwa ba tambaya, kui kamar ku da ni to kun biya. Ni da mamanku ba waiwaya, zama muke yi kullum na lafiya. Wayo gimbiya Nafisatu, maman Afani kina nan lafiya. Ni na gode kin mishi tarbiya. Ramadan mai kama da ni yake, na gode kula kike mishi. Da Farid mai son zance yake, wataƙila shi malami yake. Kama da maman muhibba take, yan uwana sai maganar suke. Sanda nake mata mana daban yake. Aisha yar auta take, suna na kakata aka sa mata. In ta yi kuka sai a kula mata. Wayo gimbiya Nafisatu, wayo gimbiya Nafisatu, yar dagwas dagwas Nafisa. Ni alga za a yi mini tambaya, kin ɗara 'yan mata na duniya. Duk abin da na so shi kin iya. Wayo gimbiya Nafisatu, ai musamman girki da kwalliya, kuma kin yi wa 'ya'ya tarbiya. Mun sha zaman mai da daɗin duniya. Wayo gimbiya Nafisatu, mu rausaya Nafisatu, sarauta ce Nafisatu, alkyabba ce Nafisatu. Taho bani manta abin da kika yi mini, Allah ne da ke Nafisatu.